Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An biya sadakin Momi Nijar miliyan 20, an fusata G-Fresh, an cewa amaryarsa jaka don tana alaka da Sadiya Haruna. Alamu na nuna tabbas maganar Dadi Lola tana so ta zama gaskiya, na cewa Sadiya Haruna akwai yiwuwar koda da auren nan nata, to fa yana tangal-tangal, domin kullum ƙara yin abubuwan da za su ƙara tabbatar da bata da auren take. Haka zalika, zuwa da ta ƙara nani iwa G-Fresh da amaryarsa, abin yana ƙara ɗaurewa mutane kai. A jiya Sadiyan ta shirya birthday ɗin ‘yarta Khadija, wanda taron ya haɗa da G-Fresh ɗin da amaryarsa da kuma tsohon mijin Sadiyan, wato mahaifin Khadija. Wanda a taron G-Fresh ke bayyana sun dunkule sun zama ahali ɗaya. Kuma inda aka kusancin Sadiyan da amaryar Garban, abin sai ka ɗauka sun fi shekara 10 suna aminci. Abin da wani bambara kwai wai namiji da suna Hajara.
Ba ni bane mai birthday, ni baban mai birthday ne.
Ba ni bace mai birthday, ni ce mamar mai birthday.
Ba ni bane mai birthday, ni yayan baban mai birthday ne.
Ba ni bace mai birthday ba, ni mamanta na biyu ne.
Ba ni ne mai birthday ba, ni ne tsohon mijin babar mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, ni momin mai birthday ce. Ba ni bace mai birthday, ni manajan maman mai birthday ce.
Ba ni bace mai birthday, ni BM maman mai birthday ce.
Ba ni bace mai birthday, cousin sister ce mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, cousin sister na ne mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, kanwata ce mai birthday, ku taya ta farin ciki.
Ba ni bane mai birthday, ni direban maman mai birthday ne.
Ni ce mai birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire.
Beep, beep, beep. Representing ɗin gift ma daughter-nsa. Khadija, from your dad.
Yeah.
Okay, open it now. Let's see. Let's see what's inside.
Open, open.
Come, come, come. Bring the camera.
Wow! Thank you so much.
Thank you, Daddy.
Ah, I hug him, hug him. Ah.
Ku tafa mana.
Thank you.
Yes. And I want to support my daughter also with 100,000. To Khadija, to Nana Khadija.
Oh, let's open it, let's open it, let's open it. Ah, oh my God.
Hey. Oh. Thank you. I love you too.
Thank you. Oh my God, thank you so much.
Yes.
Amaria, thank you.
You deserve better than this.
Oh my God, thank you so much. Bari mu buɗe waya. Okay, har ka mata komi da komi ma. Hey, this is iPhone 11.
Wow. Mun gode, Daddy. Thank you so much.
Thank you so much. We appreciate your efforts as a dad. Eh mana, mu duka hayya hayya.
Favorite. Favorite color.
Hayya hayya.
Wow.
Favorite color ɗin. Ki holding ɗinta. Ku tafa mana. Shiga ne? Ko naku ne? Naku ne na family ne? Yana cikin family ne ko ba na ciki?
Kun ga muna yi jama'a, it's all about love. Mun riga mun zama family.
Yeah.
Allah ne yake haɗa komai da zaman tsintsiya maɗaurin ki. Ba wayo na bane ba, ba wayan XY na bane ba. Yau wato Allah ya haɗa mu haka, insha Allah Allah ya haɗa mu a gidan aljanna da wannan abin nan. So zan gabatar a taƙaice. This is Baban Khadija. Baban Khadija. So yau muna celebrating ɗin 'yarmu ne, birthday ɗin ex-wife ɗina, Hajiya Sarah ta ba da kanka a keep it. Kun gane? And this is my wife, Maryam 'Yar Fulani. Magana yake ta Nicki Minaj. So duk it's all about love. Abinda nake gabatarwa nan shine soyayya. Kawai mu so junanmu kuma mu koyi yafe wa junanmu komai a kowane lokaci, kuma mu dinga learning from our mistakes. Da abinda muke, mu dinga learning from our mistakes, mu dinga gyara kurakuranmu, shine rayuwa. Ba magana mu na wannan ba, shine rayuwa. So happy birthday, sweetie.
Happy birthday.
Can ana gulmota.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmoto.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmoto.
Muna nan muna hutawa.
Me faru? Material. Kai, jiki duka shi. Kai, kai, kai. Kai, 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 kai. Jiki duka shi. Kai, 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 kai.
Ganin wannan bidiyon an yi ta tofa albarkacin baki, wasu na cewa Sadiya ta haɗe kan tsofaffin mazajen ta waje ɗaya, wasu ko su ce G-Fresh ya zama mijin mace biyu, wasu ko rashin dacewa alaƙar suke gani, inda ya auren Sadiyan nana. In ma ba auren, ya kamata a ce idda take yi yanzu, bai kamata a ce tana shiga cikin maza ba, mazan ma waɗanda duk sun santa cike da bai. Cikin masu tofa albarkacin bakin su, wannan ɗan TikTok ɗin sarkin mata shi ma ya magantu, inda ya caccaki mata G-Fresh ɗin da kiranta da jaka mara kishi, ta saki mijinta sakaka a cikin mata, matan ma har da tsohuwar matarsa, kamar bata san ciwon kanta ba.
Idan kana neman jaka ballagaza wanda bata san mutuncin aure da mutuncin mijinta ba, tara ko mata duniya, to ka samu wannan amaryar G-Fresh ɗin, wato Nicki Minaj. In ka samu Nicki Minaj ɗin nan, to an shafa fatiya. Ita dai kawai tara ko mata duniya ne. Kowace mace mai daraja tana killace mijinta, tana kakaf kakaf da mijinta domin idon mata, ba ma zaurawa ba, ma macen da ta taba auren shi ba. Ke kuma kin rako mata duniya, wata 'yar bariki ta zo ta muku kutso kutso, tana ta interfering a cikin aurenku, bara ki dakatar mata ta je ta samu wani mijin ko ta je ta yi idda ba. Kin zo sai wage baki kike jakar mata. Kin sake mijinki sakaka, kin sake mijinki sakaka. Da yake mata bara ku faɗa mata gaskiya ba. Mata ku fito ku faɗa wannan fa jakar gaskiya.
Sai dai wannan bayani na sarkin mata ya ɓata ran G-Fresh, inda ya fito ya masa raddi cikin ɓacin rai gami da nuna rashin jin daɗinsa na zagan masa iyali da yi, inda a cewarsa da shi ya zaga ko Sadiya Haruna ba wanda zai kula shi, su 'yan midiya ne, amma ita Maryam ba 'yar midiya ba ce, duk abin da take umarninsa take bi. A ƙarshe G-Fresh ya masa gargaɗi kan kai ya ƙara zagin matarsa, in ko ba haka ba zai ɗauki matakin shari'a a kansa bisa laifin ɓata suna. Sai dai fa a sashen tsokaci wasu na ganin G-Fresh ɗin gaskiya ya faɗa, wasu ko na ganin da baya yaɗa matar tasa a midiya da ba wanda zai zage ta, tunda yake ya yaɗa ta to fa ko ya ƙi ko ya so ita ma 'yar midiya ce.
Ba.
Tara ko mata duniya, to ka samu wannan amaryar G-Fresh ɗin.
Yanzu kai sarkin mata, muna haɗuwa mai gaisuwar mutunci da kai. Kana ganin girma na, ina girmama ka, muna gaisawa zumunci da mutunci da kai. Amma ka zo ka dinga hawa bidiyo kana zagin iyali na haka. Me ya haɗa ka da matata? Matata 'yan midiya ce, ka taɓa jin matata ta yi magana a midiya? Ka taɓa ji? Kawai ka zo kana aibata matata, wai matata kaza da kaza da kaza. Me ya haɗa ka da matata? Ni muna zaman mutunci da kai. In kai ni dai ɗan midiya ne, ni in so dubu zaka zage ni bai dame ni ba. In so dubu zaka zage ni ba abin da ya dame ni. Ka zage ni, na san wannan content kake yi saboda wannan shine yake zama mai da followers ɗinka su zama active, ka ƙara samun followers. Ni wannan bai dame ni ba. In ni ka zaga fa kenan. Amma yanzu a misali, in matarka ce, kai yanda muke mutunci da kai, put yourself sharp in my shoe. In kai ne na zo na kafe kawai nake zagin matarka, nake cewa matarka jaka haka kawai. Ban taɓa ganin matarka ba, ban taɓa wani mu'amala da ita ba, amma ka zo ka dinga aibata matata haka. Yanzu in ta ce tana so ta kai ka ƙara, dan Allah dan Annabi, in aka kai ka ƙara yanzu akan wannan abin, akan this defamation of character, har Jos din, har unguwarku, har komai da komai na sani. In ni na ci, in matata ta ce bata yadda ba, wallahi tallahi zan bi mata hakinta. Wallahi. Saboda ni matata in tana bin umarni na ne, ka gane? Matata yar aljanna ce, matata tana so na, ina mutuwan santa. So matata ba ruwan kama da mai matata take yi ko me za ta yi ko in ni da Sayyada Sadiya Haruna ka zage mu. Sadiya Haruna, she used to be my wife, ka gane? Ni da Sadiya di yan media ne, in ka zage mu babu laifi. Amma yeah, like keep the name of my wife out of your mouth. Keep the name of my wife out of your mouth. In kuma ba haka ba, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Yanzu dai na ƙyale ka, ba zan ma komai ba, amma in ranar da na ƙara jin ka ambaci matata, sunan matata, tunda ku ba ku san the meaning of defamation of character ba ko? Ku ba ku da karatu ko? Kuna ganin muna yin shiriri ta a TikTok, ku ba ku da karatu ko? To shikenan. Duk ranar da na ƙara jin ka ambaci sunan matata haka, ni raina baya ɓaci, ni ka zaga babu ruwana. Yawwa, amma in matata zaka zo ka wannan, ni zagi dubu zaka mani, in za mu haɗuwa dubu sai na sai ma Coca Cola kuma sai mun gaisa, ni wannan bai dame ni ba. Amma keep the name of my wife out of your mouth.
A nan kuma jaruma Momi Nijar ce Allah ya mata gyaɗar dogo, wato sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya, inda ta yi aure a satin nan, wanda kuma aka ba da sadaki irin aurensu na Nijar mai tsada har miliyan 5 kuɗin ƙasar, wanda a cewa Hassan Makeup kuɗin ya yi daidai da miliyan 20 ɗin Najeriya. Baya ga wannan ga lefe akwati 10 da akwatin zinare. To da fatan Allah ya zauna su.
Wata banda kamar ki, na tafi ɗakin aure. Mata yau zan bari ki, na tafi ɗakin aure. Ta addu'a ga ki, na tafi ɗakin aure. Makiya dole su ƙyale ni, kin yi garkuwa gare ni, kokar rabuwar mu nake ba.
Mon Niger, mashallah. Voilà que, chers amis, j'étais tellement excité de venir vous raconter la décoration de la remise de la dot de mon Niger. Mais là, je pense qu'on va plutôt parler même de la dot en tant que telle. Puisqu'on le dit souvent, un mariage de debout, dès qu'on le voit, on le sait. Non, vraiment, je suis très, très, très heureux pour mon Niger, pour sa dot de 5 millions, plus 14 valises, plus un collier d'or. Plus, plus, plus. Non, vraiment, je suis très, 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 très heureux pour elle. Et en attente du grand jour et des grands événements à venir, nous souhaitons à présent beaucoup de albarka dans ce mariage. Et je profite par cette même occasion pour souhaiter à tous les célibataires qui n'ont pas amené leur dot d'être à mesure d'amener ce genre de dot, car les filles méritent ça. Allah ya ba mu ikon kaiwa irin wannan sadaki. Kuma mai albarka. Merci et à très bientôt. C'était votre entreprise de l'organisation événementielle Perfect Decoration.
Amarya, amarya, na zo bikin amarya, ai dole ne in zo garin Yamai gurin amarya. Ya zama dole, wannan shine aikin hankali.
Wannan shine soyayya, dole ne nuna mata kamar da ta nuna mani. Amarya, Allah ubangi ba da zaman lahiya.
Amin.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5. Kun san nawa ce a naira? Kun san nawa ce a naira? Wajen miliyan 20 ce. Ga akwatin zinariyoyi kuma bayan miliyan 5, miliyan 5 kusan ko nawa ce? Amarya, Allah ubangi kashe ki a gidan miji. Allah ubangi ba ki zaman lafiya. Allah sa mu ma wata mu ne. Ga akwatin zinariyoyi kuma ga su nan. Akwati guda 10 ce ba.